Ikon ɗaukan nauyin al'ummar gidanku. Husaini, Allah subhanahu wata'ala ya taimaki da'awarka, ya taimake ka. Kuma muna fata ka zama ma malam wani banki da ake tara ma malam lada. Duk uba na son ya yi aiki na alkhairi ya wuce ya bar ɗan da zai gade shi. Husaini, baka taɓa zuwa garin gaba kace ko? Ashe ba mu taɓa zuwa da kai da malam ba? Ka yi saurare? Eh? To kuma ina son daɗinta kuma. Eh? Eh, tana kawowa. Garin Mago, garin zowan Malam Abubakar Giro ne. Hussein, nan gidan nan da ka ga mun ci abinci, lokacin da Malam Giro zai zo, zowar shi ta baya-bayan nan, lokacin Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yana wuri na ya wuri ya kai kwana 30. To sai na ce ga Malam Giro zai zo, ka zo mu je mu raka malam zuwa wajen wa'azin nan. Kuma mun ka zo nan gidan gada mun ka ci abinci nan muka kwana da shugaban malamai namu na Yawuri, Malam Muhammad Hashimu na Ta'ala, wanda kowa ya sani Alhaji Suleiman Mai Kano ya yi ɗauko shi yana yin tafsiri nan. Abdullahi ne ko? Abdullahi Mai Kano, Abdullahi Mai Kano. Ya ɗauko shi nan da shi da alaramman shi, kuma ya yi zowa na Malam Ibrahim Sa'idu Makirin. Kuma ni kaina wata rana in za a rufe suna gayyata ta yanzu ko walima. To na yi tsammanin da Malam Hussaini mun ka zo wannan zowa. Amma cewa ba da shi an ka zo ba, sai ni ta contemplating haka ina ta ɗan taraddudi. Ba da kai ba ne? Tabbas. Abin mamaki. O, Anas ne. Anas ne mun ka zo da shi. Anas ne shi ya tuƙo mota. Don haka bayan mun hawo jirgi ma sai mun ga dorina ta tashi. Cewa ga dorina, ga dorina, kaza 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 dai mun ka wuce, ba ruwanta da mu, dama mu ma ba mu ruwanmu da ita. Ita za ta je, mu za mu zo wajen wa'azi. To jama'a, kun ji tun fara wa'azin malaman nan. Wallahi yau babban karatu sun kai muna. Aikin da annabi ya yi ta yi kenan har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk kiran da annabi ya yi sallallahu alaihi wa sallam, kira ne gaba ɗaya na cewa a bauta wa Allah shi kaɗai. In za a roƙa, a roƙi Allah shi kaɗai. In za a nemi gudunmuwa, a nemi gudunmuwa Allah shi kaɗai. Sai da baya bayan kasuwar tauhidi ta ci ta ƙare, aka samu wasu waɗanda su kai tsaye aka samu 'yan Amurka amrillahi. In qultu kun yakun, kuma babu dama ka ce ba haka ba. Malam Husaini kafin ya zo, Malam Musa ya karanto mana wal asri, wanda suratul asri wata sura ce gajeruwa wadda Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalma asr. Kalma asr kama a ce suna ne, amma asali kama yana iya zama masdari. Fi'ilinta mun san shi. Daga gare shi Ubangiji ta'ala ce wa anzalna minal mu'sirati. Menene al mu'sirat? Wasu ledodi da ake tatsewa ruwa su zubo ƙasa. Su ne mi? Giragizai. Dan kasan asir, inni arani a'siru khamra. Menene a'siru? Ina matsagiya. To sai Ubangiji ya rantse da al'asr, ya rantse da zamani. Aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bil asr li'annahu yu'saru minhu kullu shay'in. Cikin zamani ake tatso kowane irin abu. Kun gane ni, akwai ranar da aka tatso ni na shigo Najeriya. Kai ma haka, kai ma haka, kai ma haka. To sai Allah ya rantse da zamani. Kaga kana nan cikin garin Mago, wanga lokacin awa ga guda in baka saurare ta ba, kuma baka saurari makamanciyarta ba, baka yi wani amfani ba ta wuce, kayi hasara. Kayi hasara. Innal insana lafi khusrin. Lallai mutum, in dai mutum ne, yana cikin hasara.
Ba wanda la yujawizu ahadun hazihi al-khasara illa alladhina amanu. Ba wani wanda ya tsaya tsallake wannan hasara sai wayanda suka yi imani. Imani ko bai yiwa sai an yi karatu. Sai wayanda suka yi karatu, karatu na sanin Allah, karatu na sanin annabin Allah, karatu na sanin abin da Allah ya aiko annabi da shi don a bauta mishi da shi. Su ɗaya ne ba 'yan hasara ba. Kai ko su fa sai in sun yi aiki da abin. Kai ko sun yi aiki da abin sai in sun yi mi kiran wasu zuwa ga abin. Kai ko sun yi kiran wasu zuwa ga abin, za su gaji, za a yi musu keta, ba su kuɓuta ba har sai sun haɗa da haƙuri. Su ɗaya ne ba 'yan hasara ba. Shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ya ce law ma anzalallahu ta'ala hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surata, da a ce Allah bai saukar da wata hujja ga halittun shi ba game da abin da ya shafi tauhidi, sanan Allah, sanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sanan Alqur'ani, sai wa ga sura da ta ishe su. Ba wai yana nufin ta isa ga komai ba, ga rabon gado da aure da wani iri, ba shi ake nufi ba. Ina fata Allah ya sa mu gane. To tauhidin nan da muke gani shine abin da ake ta faɗa tsakanin ƙungiyoyin addini duniya akan shi. Duka saɓanin mutane akan tauhidi ne. Yanzu ya ja wani baiti, wa qul yanzilul mi, wa qul yanzilul, ba ku da shi cikin memorin ku? Kai ce musu Ubangiji subhanahu wata'ala aljabbaru mai cike giɓin bayi yanzilu zai sauko kowane dare. Su ce ko alama Allah kan bai sauka. Allah ba shi sauka. Allah bai sauka eh. To wanga da aka kasa yana tahiya ka ce Allah ne. Ka ce komai Allah ne. Shi fa ne. Shi fa ne. Shi Ahlus sunna nasi ya iske sai ya bi. Shi kuma ɗan bid'a zuwa yayi ya samu wuri yayi khalwashi, yayi ƙaryace-ƙaryacen shi, ya tsara abin da zai tsara, sai ya hito sai ya murkushe ayar Qur'ani ya ce ai haka za ta bi, sai ta bi wannan abin. Ba awa Allah haka. Ga Qur'anin sai ka biyo ka duba me ya ce sai ka bi. Ba wai ka azata ka ka'ida ba Qur'ani ya zo ya bi ka ba a haka. Shi ka sa sai ka ga wani ya wahala. Idan an ce ya fiɗo salatin da yake cewa ya hina annabi, sai ya ce ai cikin Alƙur'ani an ce Allahumma, kuma cikin Alƙur'ani an ce salli, kuma cikin Alƙur'ani an ce kaza. Wai da haka wai zai haɗa ma hujja ta yadda komai kenan shi kenan sai ya yi wasa da Ƙur'anin Allah. Mu ji tsoron Allah ya ku jama'a, mutumin da ya wa hasara tauhidi ya yi hasara. Mu gyara. Malam Hussaini ya ja muna aya ta farko a cikin Alƙur'ani, ita ce ayar da Allah ya fara kira da ita. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka Madina, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai kafirai, akwai kuma muminai, akwai munafikai. Su ne Suratul Baqara ta fara magana da su. Zalikal kitabu la raiba fihi.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Alladhina yu'minuna bil ghaib walladhina kashin farko kenan. Menene hukunci? Wayannan su ne group na farko da Allah subhanahu wata'ala ya fara magana a kansu. Zalikal kitabu, shi wannan alqur'anin alladhi yaqra'uhu lakum Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, la raiba ay la shakka fihi min annahu min indillahi. Ba ko shakka game da alqur'ani cewa daga gurin Allah yake. Muna ji muna gani Najeriya aka kawo mana abin da ya alqur'ani falala, kuma mun ka yadda. Saboda ɗaya neman faɗa, saboda ɗaya neman mu kanmu bala'i. Wai wannan ma wai sai an yi muƙabala. Eh, mu ba daraja mun ka ce ba falala, ai ba falala ba, ko daɗi ka ce ga abin da ya alƙur'ani, ko babu lahira rashin mutuncin ka yayi yawa.
Wallahi wai shine ma sai an yi muƙabala. Wai wasu suka ce 'yan izala su suka fara raba masallaci Najeriya, su sun ka fara kafirta mutane kaza kaza kaza. Ana ƙwaruwar yara ɗan shekara 30 ko 40 an ƙware shi. Mu ko da mun ka tashi babu izala, amma mun san wayanda ake ce ma munkirai uwayenmu, don an kawo musu ga abin da ya alƙur'ani falala ba su bi ba. Da ai magana ce ai munkiri ne wani, ai munkiri ne ko ba. Ina shugaba, ina shugaba yake? Ko da ka tashi babu munkirai? Su wa ke cewa mutane munkirai? Mun san su ko ba mu sani ba? Tsakani da Allah akwai izala lokacin? To don me ake yin ƙarya kuma mutane su yadda? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ana zaune lahiya, hankali kwance, ƙasar gada kake gani. Mu mun tashi idan rana ta kama wata kamar da suke faɗi, kiɗi aka yi a rawaye gari, ana kiɗi ko rana saki bawanki mai hori kama alli gobe ba shi komawa, ya yi kaza ya yi kaza, har a yi gantsi. Ko ba haka ake yi ba? Zowa izala an ka kashe wannan. Inda za ka gane kuskuren abin, in an taso masu wannan zikirin na banza, in sun kawo garkan malami sai mai kiɗa ya bada ƙwaƙwaƙwaƙwaƙ, sai a ce mun kawo garkan malamai, sai a ba kiɗi. In an kawo kusa ga masallaci ko makaranta allo, sai a ba kiɗi. Amma yanzu masallaci aka buga gangat, ba ka da dama ka ce ba a yi, a ce maƙiyin manzon Allah ne, kuma mutane sun yadda. Ka annabi ya yi gaskiya. Ɗazu Hussein ya karanta hadisin can cikin garin Gofanti, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran. Yadda al'amari yake, wanda duk ya rayu cikin ku, wato annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Irbad bin Sariya radiyallahu ta'ala anhu. Me ya faru? Irbad bin Sariya ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mau'iza, wa fi riwaya mau'izatan baligha, wa'azi ne mai kai matuƙa. Abinda wasu asar suka zo, duk da yake wasu na da matsala a dalailin nubuwa, cewa da annabi ya tsaye yana huɗubat, duk wani mugu da za a yi, duk wani dajjal da za a yi, duk wani mugun malami, duk wani mugun sarki, duk wani mi, annabi sai da ya ta misali cewa ya ce Allah nasu zamanu, wani zai zo ana ce mai kaza, ya ce shi awwa ne, shi awwa ne, wani zai zo ya ce shi kaza, wani zai zo muku ya ce shi kaza, zamani zai zo wata za ku ga kaza, za ku ga kaza. Sahabbai sun ka ce anya kila fa annabi bai sake wa'azi. Ka ji wanda yake ta faɗa mana bala'o'in da za a yi nan gaba. Take sun ka barke da kuka, suka ce ya Rasulallahi, wannan irin wa'azi ka annaha mau'izatu muwaddi'i, kamar dai wa'azin mai ban kwana, kamar ba ka sake mana wa'azi. To don Allah kai mana wasiya abin da za mu riƙa. Shine wa ya ce usikum bi taqwallahi was sam'i wa ta'a. Ku yi haƙuri da jagoran kowa in ta'ammara alaikum abdun, wa fi riwaya abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabiba. Me yasa kake mana wannan umarni? Yace fa ya zo da fa'u sababiyya, ya zo da inna harfu ta'lilin. Yace innahu, dalilin haka, wato yadda al'amarin yake, manya ishminku, duk wanda ya rayu cikin ku fasa ya ikhtilafan kathiran. To me zaka umurce mu? Fa alaikum bi sunnati. Dariqa wa ya ce ku bi? Fa alaikum bi mi? Shi awwa ya ce ku bi? Me ya ce ku bi? Sunna wa sunna shi. To sunna ce yanzu an kace kwata-kwata babu, sai dai ka bari mai tatsi ne fassarar da ya ka ɗauka, ko abin da ɗan gungu ya faɗi ka ɗauka. Suna nan sun watsa wai annabi ƙarya ne, su a daidai. Annabi bai fassara alƙur'ani ba, suka je suka zauna su fassara ma shi a gaskiya. Wannan wani irin lalaci ne. Bayan duniya ta waye, ga Facebook an samu, ga WhatsApp, ga Instagram, ga wani iri, ga abubuwa nan. Yanzu bayan duniya ta waye wani zai zo ya ce babu annabi, annabi bai fassara alƙur'ani ba, su ɗan gungune da su fassara ma alƙur'ani. Anya ƙasa ga ana so a zauna lahiya, a ƙi tauhidin Allah kai tsaye. Wallahi mu gyara.
Ba wai mu taro a yi takabbara kurun ba, a'a, in mun ka wace ya za mu tahi. Wayannan group guda uku da Allah ya ambata, mun ji group na farko su ne masu imani. Group na biyu su ne Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Wannan group na biyu kenan. Group na farko su ne muminai, an ƙara magana su. Group na biyu kuma innal ladina kafaru. Lalle duk wayanda suke sun kafirta irin kafircin da yayi nauyin na Abi Lahab ko na Abi Jahal da abin da ya kamata su, to ko ayi musu wa'azi Allah ya ce ba za su yi imani ba. Sai group na nawa? Group na uku shine me?
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Wannan group kenan na munafikai. Group kenan na me? Na munafikai. Sai group na mi? Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Wannan group kashi biyu ne, akwai Yahudawa akwai Nasara. To amma dai kira dai wanda a kira na farko don wannan bani Isra'ila, wannan ya bani Isra'ila ta wuce wannan aya da Hussein ya fara da ita. Wace aya ce? Ayar da Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
To kun ji Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ya gafarta wa Malam Abubakar Gumi da ya zo gare da ya ce annida'u fil asli talabu iqbalil munada. In an ce kira, in an ce wane so aka yi ka ce na'am, ya ce wal muradu bihi huna at-tanbih, amma abinda ake nufi ta shine ku faɗaka. Ya ayyuhan nasu, sai ku natsu, shi ake nufi, ba wai ku ce na'am, a'a. Ya ayyuhan nas, wal muradu bin nas, abin nufi kuma da mutane, mala yace jami'ul mawjudin al mukallafin, duk wayanda an sami lokacin sauka ayat ko bayan ta sauka lokacin da suka balaga an karanta musu, su ake nufi. Ibudu rabbakum bit tauhidi, ku bauta ma ubangijinku ta hanyar tauhidi. Menene tauhidi? Kadai ta Allah shi kadai da ibada. Duk zagayen da Malam Hussein yayi ta yi muna kenan, mu dai zan kada mu bauta ma kowa sai Allah. Kada mu nemi taimako na gudunmuwa kowa in mutum ya faɗa matsala sai wa? Wai wani sai ya buga misali, yanzu misali, in ka ce ba in mutum ya shiga matsala bai neman taimakon kowa sai Allah.